Masu kallon mu, akwai wasu kalmomi wanda ya kamata a ce, ko wasu yaruka guda biyar ta soyayya wanda ya kamata a ce masoya ko ma'aurata su sani kafin i kai ga zuwa aure. Shin waɗannan wasu irin yarurruka ne ya kamata ku sani? Turawa suka yi musu laƙabi da cewa five love language. Shin mukan ko san waɗannan, shin waɗannan irin kalmomi ko irin wasu wato kalmomi wanda ya kamata mu sani guda biyar wanda ya shafi ma'aurata ko masoya, musamman akan soyayya? Ba in Allah ya yarda yau ga waɗanda suka sani suka manta da waɗanda ma ba su sani ba, duk tare da ku insha Allahu za mu kasance domin jin shin waɗannan wasu irin yarurruka ne guda biyar ta masoya wanda ya kamata su sani domin guje mu samun tashin tashina a gidajen auratayyar mu kafin in zuwa aure. So tare da yawa wasu lokuta akan samu irin waɗannan tsuguni tashi saboda rashin fahimtar juna ko rashin sanin me masoyina yake so, kewa masoyiya me masoyiyarka take so. Akan samu wannan. Fatar mu kullum shine inganta zamantakewa da samun al'umma ta gari. Suna dai kamar kullum Nazifa Idris Salanke nake muku lale marhabi da kasance tare da mu, kuma nake cewa da ku insha Allahu yau tare da ku za mu warware wannan wato aya da abawa domin mu gane shin wa'in irin yaruka ya kamata mu ringa sani ko mu gane menene masoyar mu suke so insha Allahu. Ba ni kaɗai zan kasance tare da ku ba, ina da babban bako, bako na musamman wanda yau ya yi tattaki muka samu bakoncin shi a cikin wannan zaure. Masani ne kuma fitacce ne wanda yake taimaka ma addini da kuma halinsa baki ɗaya, taimaka ma jama'a da kuma yin tsaye don ganin cewa an ɗora 'ya'yanmu akan turba na gari da kuma sauran al'umma. Muna tare ne da Imam wato Hamza bin Ridwan. Imam, barka da kasancewa tare da mu.
Sannunku.
Yawa. Imam Hamza bin Ridwan yana shi limami ne na daga cikin limamai da ke nan Jibwis da ke nan garin Dakwa, Abuja. Ɗaya daga cikinsu shi muke kasance tare da shi, kuma mu ne masa fatan alkhairi da fatan za ku kasance tare da mu, ku zauna da mu domin ku ji yadda shirye-shiryen za su gabata insha Allah. Muna dawowa. Ta masu kallon mu, barka mu da dawowa, kuma mun dawo insha Allah za mu tsinduma gadan gadan a cikin shirin namu kamar yadda muka ambata muku a can baya. Kun da ji maudu'in da mu tattauna, wa'annan kalmomi guda biyar wanda ya kamata a ce masoya ko kuma ma'aurata sun sani. Da farko, wa'annan kalmomi guda biyar shin ya suke? Kuma a al'adance, a musulunce, shin ba sa cikin tsari ko suna cikin tsari? Shi isa yau muke kasance tare da Imam wanda Hausa sukan cewa Imamu gatan kowa, saboda me duk wanda ya tafi Imamu shi zai sallace shi. Da fatan Allah Ubangiji ya samu cika da imani, Allahumma amin. A wannan shiri na Mata a Gari, kamar da na ce muku, za mu duba waɗannan abubuwa guda biyar wanda ya kamata duk wasu masoya kafin a kai ga aure ko kuma aurata ya kamata su sani. Waɗannan da Turawa suka yi musu laƙabi da wato five love language a turance kenan. Wasu akwai wasu abubuwa guda biyar wanda ya kamata mu sani idan ana soyayya tare kafin zuwa aure. Yakan taimaka gurin ajiye wannan soyayya, yakan taimaka gurin katse maganar rabuwar aure wanda yayi yawa a cikin al'umma. Sai ka ji an ce, to me ya faru ne, me isa ba su yi haƙuri ba? A'a, ai to dama akwai abin da ya kamata a fahimta kafin sannan a sanya za a yi a haƙuri da juna. To wasu ba sa sani, wasu ma da neman da auren baya wuce wata 3, wata 2 kai ba a san me kike so, me kake so, menene idan na yi raina zai ɓaci, menene kuma ta ina za a yi a tarayya gaba ɗaya a haɗa a cikin abin domin a tabbatar da cewa wannan aure ta samu inganci. Na farko, ya kamata wani lokaci ki fahimta, domin akwai wasu waɗannan kalamai ko in ce abubuwan da ke ajiye soyayya wanda aka ce su guda biyar ne. Akwai ɗaya daga cikinsu, akwai wanda shi a rayuwansa ko a rayuwanta ita tana neman lokaci, wanda Bature ya masa laƙabi da quality time. Yana neman lokaci, ita kawai ba ta son komai ko shi bai son wani komai. Sai yasa wani lokaci sai ga a zamantakewa ko a cikin al'umma sai a ce matar wani ita ba ta fita, ko tun da muka kai ki gida ke baki zumunci. To yana ɗaya daga cikin ƙila tsarin mijin da bata sani ba sai da ta zo gida ya nuna mata shi cewa shi ya fi son kullum tana tare da shi. In yana gida ba za ta fita ba, in kuma baya nan yana son duk sanda ya kira ya ji dai matan shi tana gida. Wannan shi ake kira da quality time. Na biyu, akwai wanda suke son kyauta. Mu mata dama an san mu akwai mu da son a yi mana, a ba mu, Musamman masu gida rana naira, in ana ka ce ana son a zauna lafiya da mu, ya maka tambaya a bamu koko, kana iya fita waje ka ɗan ga alawa da matarka take so, ka ɗan siyo ka zuba aljihu. In ka zo kawai, ke ce wannan na ɗauka na baki. Yana ɗaya daga cikin abin da wasu matan suke so wanda mazajen ba su sani ba. In suka zo za a ba da kuɗin ma, wata za a ajiye mata ne a filo a wuce. Akwai kuma waɗanda su a rayuwarsu irin word of affirmation, kawai ka ji irin kalamai na soyayya, kin fi kowa kyau, da na ganki kina burge ni, ko ya ji kai mijina babu kamar ka, yadda kake sa hulla kana min kyau, in ka sa hullan nan ka ma fi Zanna Bukar din da aka kera ta domin shi, da irin sauraron. To shi wannan yana son ana ringa gwarzanta shi, ko ita macen tana so, amma dai rashin sani sai ga ana samun taka tsinki saka. To rashin sani ne. Sannan na huɗu, akwai wanda shi a rayuwar shi turawa suka mashi lakabi da physical touch. Su a rayuwar su sun fi son su ji kowane lokaci dai irin in za a yi magana ne ma sai an taba shi, a in tana zaune ne sai ta taba shi. To wani din in kika mishi haka nan wanda bai so, sai ka ji Imamu yana cewa ni fa ba dan iska ba ne, ke fa baki da mutunci, a gaban kowa fa kawai da za a yi sai kin taba ni. Shi kuma wani lokacin matan sai ita zama ni ba na son irin wannan abin da kake min, ko a gaban abokanai ne sai ka riƙe ni, ko a gaban 'ya'yanka ne sai, ko a gaban iyayenka ne. Irin shi abin da iga cewa in aka mai shi ike so kuma shi ike son yayi domin a samu ingantaccen zama tsakanin su, amma ita ba ta ra'ayi. To abu ne wanda ya kamata ka sani wane ne mijinka. Sannan abu na biyar shine ake kiran shi out of service. Wannan bature da ya kira shi out of service shine alabashi baki da lafiya, kina rashin lafiya, sai kawai kin tashi daga bacci ki ga mai gida ya yi ƙoƙari ya je ya gyaggyara miki kicin yadda kika bar shi ba inda yake ba, ya dan dafa ruwan shayi, a'a ya dafa indomie ne, a'a ya dan dafa shinkafa ne, ya kawo miki kina kan gado, ya dan yi jinyanki. To wannan ake kiranta wannan kuma yana cikin kyautatawa da kuma yana daɗa sa soyayya. Ba wai domin wasu iyayen ko 'yan wasan suna ce ai ya zama mijin hajiya. Yana iya yiwuwa inda ake cikin matsalar mai ɗina da tsadar rayuwa, kawai dan motan ki yana ije, ya ɗauka ya je an kai an wanke, ko an wanke daga gida, ya je ya sa miki mai ya dawo ya ce miki ga a ajiye miki ki, sai kin zo kawai zaki dan kunna mota ki ga mai tana ciki. Yana cikin wani abu da ba wai nashi ba ne, amma domin ya kyautata wa'annan irin abubuwa da sauransu dai wanda zan ba mu Imam dama. Abubuwa biyar wanda ya kamata a ce ka sani da kuma mafi yawancin wa'anda ma suna iya fin su, to yana takaita samun matsaloli a cikin gida. Imamu, gare ka, ka dai ji yadda aka jero su aka tsara su, amma sauran fashin bakin naka ne. Da fatan Allah isa mu karo baki ɗaya.
To da farko, a'udhu billahi, bismillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Amin, alaikum assalam wa rahmatullah.
Hakika akwai abin da ya kamata wato ma'aurata su fahimta ko kuma su gane, wato sanin haƙƙin kowa ko kuma kafin nan buƙatun kowa. Dukansu, ita ta san meye buƙatunsa, shi kuma ya san meye buƙatunta. Wato samuwar wannan ɗin shine zai ba da rayuwa cikin tsafta da fahimtar juna bisa dawwama da kuma wato samun al'umma ta gari a ƙarƙashin wannan rayuwa ɗin. To a taƙaice, a dunƙule, sai a kira wannan wato fahimtar juna. Daga lokacin da ma'aurata suka zama sun samu fahimtar juna, to matuƙar hakan ya samu, insha Allahu rayuwarsu za ta yi kyau, za ta yi tsafta, za a kuma samu zuri'a ta gari a ƙarƙashinsu. Wato miji ya san cewa ga ababen da matarsa take so, take buƙata, ga ɗabi'unta, ga halayyanta. Haka ita ma ta fahimta, ta gano menene ababen da mijinta yake buƙata, ta san ɗabi'unsa da halayyansa. Duk abin da ta san baya so, to ta kiyaye. Duk abin da ya san ba ta so, to ita ma, wato shi ma sai ya kiyaye. To da wannan, in Allah ya so ya yarda, aka yi aure, ba za a ce wato tur ba, kuma auren ba zai zama ya samu tasgaro ba. Sannan kuma zuri'arsu za su tashi cikin wato tarbiyya wacce take ingantatta.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Kamar yadda muka yi maganan cewa irin kyautatawa, kyauta.
Na'am.
Wasu da dama sukan ga cewa idan har, musamman ga ma'aurata, idan har zai iya kawo abincin gida ya ajiye, to sauran wasu ababayan sai ya ce ba dole ba ne, wanda ya hau kansa kenan dole. Kuma wa'annan kyautatawa din yana kawo ƙara soyayya a tsakanin mata da miji.
Ƙwarai da gaske.
Shin ya ka dubi irin wannan tsari da wasu ke cewa abinci shi din ne, wasu ma in ciwo ya kai wani tsananin, ban ma zo ga wannan ko ba, sai su ce ba shi a cikin tsarin abin da aka dora musu, wannan kawai su suna yi ne.
To ai wato farko lokacin da za a ɗaura aure, in ba mu manta ba, limami ko kuma mai gari, ma'ana dai jagoran auren, yakan faɗa ga ainihin, musamman a al'ada za ki ga ba ango ne yake zuwa ya karɓa auren da kansa ba, wakili ne.
San ƙira. Karɓawa.
To za a gaya wa wakilin cewa yanzu cinta da shanta da tufafinta da iliminta ya tashi daga kan iyaye ya koma kansa. To hatta kula da mutuncinta da kamalata da muru'arta, duk abin da zai kawo mata tasgaro ko kuma ya zubar mata da kima, to duka dole wannan sai ya kula da su. To don haka ƙarƙashin wannan ne wato kyautatawa zai shigo, da kuma wato duk wani abin da yake da alaƙa da ainihin wato abin da zai samar da zama cikin walwala da nishaɗi, wanda shi kanshi kyauta ɗaya daga cikin rukunai ne na zamantakewa da ake fitar da wato ko in ce da yake ba da zama wato cikin lumana da kuma fahimtar juna. Tabbas mata suna da son a yi musu su ci a bagas, abin da ya shafi Yawa.
Gafarta malam. Gafarta malam.
Komi su gan shi gashi nan kafin ma su ce su ga an kawo. To kin ga tabbas in ya zamana akwai gudanan waɗannan ababai, to rayuwa tana tsafta, mace takan samu walwala, takan sake, ta kuma samu cikakken natsuwa da mijinta.
Gafarta malam.
Na'am.
Na ji ka ce ɗazun muna da son mu ga bagas. Ita fa mace fa tun daga farkonta yar gata ce.
Haka.
Mace komai yi mata ake, ririta ta ake. Shin wannan ririta, gafarta malam, a ce a bagas muke ci, ba haka Allah ya tsara ko ya sa muka zamanto masu gata ba a cikin?
Tabbas haka Allah ya tsara.
Na'am.
To amma a wasu lokuta dole sai an riƙa la'akari da yanayi. Musamman halin da ake ciki. Kuma babban abin da yake samar da irin wannan ɗin, wato ya zama shi ma miji yana samun biyan buƙatun haƙoƙinsa 100% daga ita matar.
Daga wurin Matar, ƙwarai.
To wannan shine yake haifar da wannan ɗin.
Shi yasa muka ce kamar rashin fahimtar juna, rashin sanin me mijina yake so, rashin sanin me matana ke so, shi ke jawo ai duka irin wa'annan. Domin idan akwai soyayya, definitely akwai tausayi.
Akwai tausayi.
Idan har mace na son ka, to tana za ta ji tausayin ka matuƙa ainin.
Tabbas.
Domin ni na san muna da dabara, muna da tattali. Da wahala kaga an ajiye maka mace 10, a ce a cikin 10n nan zai wahala da kirkila za a iya samun biyu wacce bata da tattali. Kuma ba rashin tattali ba ne, ita gani take tunda ta gan shi da yawa, kawai bari ta yi ta burge shi ko ta yi ta raba ma mutane. Ba to kaga wani ba za a ce rashin tattali ba. Ina kila ta taso daga inda ake da shi ko da sauransu. To ya zama wajibi mu ma mu yi taka tsantsan, mu ma mata mu ringa kula da yanayi, mu gane cewa shi ma fa mai gidan nan da kike son kina zaune, ya kawo miki gyale, ya sai miki hijabi, ya sai miki wannan takalmin, ya sai miki wannan ankon, ke ma idan kina da kuɗi akwai wani abin kyautatawa da ya kamata ki masa. Ke ma in kika ga dan wani abu wanda bai zai fi ƙarfin ki ba, ke ma ki kyautata domin samun ingantaccen zamantakewa. To na san Imamu ba mu ci bagas ba a nan gurin.
To ba cin bagas ne ba.
To bari dai in muka dawo insha Allah zan baka dawo domin ka dora.
To
Masu kallon, bari mu dan je mu dan sarara, insha Allah muna dawo, muka da za mu dora, sai mun dawo.
Na'am.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dawo kuma kashi na biyu insha Allah inda za mu dora. Kamar da ɗazun muke tare da babban bakon mu, hadimi na jama'a wanda yake hidimtawa da kuma sa al'umma, kamar yadda na faɗi, A kan turba na gari wanda Allah yake mana amfani da irin su. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara ma Imamu lafiya da tsawon rai mai amfani. Barkamu da dawowa, malam.
Na'am, sannu.
To, kamar yadda kake son ka ɗan ƙara bayani ɗazu, na ce maka da yake abubuwan da dama wadda ya kamata mu duba gaba ɗaya, kamar abin da ya shafi, akwai wani lokaci, bari in koma na ƙarke wannan abin da na faɗi, out of service, wadda sau tari da yawa ana samun matsatsalu a gurin ire-iren haka. So tari da yawa, kamar da na ce, mace haka ganta bata da lafiya, koko tana da lafiyar ma, amma aiki ya yi mata yawa. Ka ga mai gida ɗan kama ya ɗan yi sharan nan, ya ɗan ga falon su akwai su cobwebs, irin yana-yanan nan wanda ya kamata mai gida ya yi. Wani da ya shigo ya ga a shikenan, ai ni da na je gidan Imamu na gan shi ya zage yana aiki, ashe kawai in suka fito nan wa'azi suke mana, amma a cikin gida kawai sai yadda aka yi da su.
Sai da aka juya su.
Shin Eh, sai yadda aka juya su, ya zama mijinta ce. Shin ya za a yi ne a ringa wayar wa da al'umma kai, musamman iyayenmu maza, abokanan rayuwarmu, abokanan auratayyarmu, kuma 'ya'yanmu, wanda ita mace tun farkonta a gatanta ta tashi, babanki yake miki, kika kai manzali kai ki aure, idan kika so kuma ɗanki zai ci gaba da yi, ko da baki haifa ba, ɗan ɗan uwanki sai ya zo ya ci gaba da kula da ke. To kaga tun daga tsarin mu a 'yan gatan mu muke, a 'yan shalelan mu muke. To amma sai kaga idan aka shigo aka ga mai gida yana maka irin waɗannan abubuwa wanda zai taimaka maka, ko mace ta haihu ne tana fama da kanta, wani kuma sai ka gani ba ma jira ake wai wani ya zo ya gani ya faɗa ba, shi kawai ba zai taya ta ba ne, duk aikin duniya nan da aikin gida kawai mace ce za ta ci gaba da yi gaba ɗaya. Ya za ka ce da irin wannan?
To, abin da zan ce, ai wanda ya fahimci addini ya kuma fahimci menene auratayya, to shine yake dawwama cikin haka. Domin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, matar mai gida sallallahu alaihi wasallam, cewa ta yi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da'iman ya kasance cikin hidimar iyalinsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A kowane lokaci tunaninsa da nazarinsa shine ya zai hidimta wa iyalansa, ya zai kyautata musu. Shi yasa yana daga cikin abin da ya faɗa a hadisi ingantacce ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin ku shine wanda ya fi kyautata ma ahalinsa, sannan kuma ni na fi ku alkhairi dan ni na fi kowa kyautata ma ahali.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
To ashe kin ga wayewa a addinance da kuma sanin zamantakewan aure da haƙoƙan aure shi ke kai mutum dawwama cikin haka, da tunanin ya zai bi ya ainihin wato samar da cikakken natsuwa ga iyalinsa. Domin taya iyali aiki, tana aiki ka taya ta, ko ba ta da lafiya ka ɗauke mata, ko ka ɗauko 'yar aiki ta riƙa rage mata, wannan duk yana daga cikin jin ƙai da tausayi. Kuma Allah ta'ala yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce na daga cikin ayoyinsa, wato ya halitta ku, ya halitta min anfusikum azwajan, ya halitta wato daga gare ku ku zan ma'aurata juna, sannan kuma ya sanya soyayya da jin kai a tsakaninku. To soyayya nan da jin kai shi ke wato bayuwa zuwa ga kyautatawa da rage aiki da tausayawa da ɗauko mata 'yar aiki da sama mata wasu na'urori na zamani wanda za su riƙa sauƙaƙa mata ayyuka.
Yaro yana ɗan kuka, a ɗan kama.
Yaro na kuka, a ɗauke shi, a lallashe shi, a shagwaɓa shi ya yi bacci, ita kanta a shagwaɓa ta ta yi bacci.
Ta huta.
Wannan in mutum ya fahimci addini ba komai ba ne, zai yi shi, zai kuma dawwama cikin haka. Wannan shine a taƙaice.
So tari da yawa akan samu wasu mazan suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin cewa da yake ku malamai ne wadda kuke faɗakarwa fannin maza, fannin mata, ta yaya za a yi ku ringa taimakawa ana daɗa yaɗa irin wannan faɗakarwa ɗin domin ceto al'umma daga shiga irin wannan ƙangi wadda ake faman sake-sake, wadda ake ɗaga mana hankali? So tare da sai ga abin in aka faɗi ba wani abin kirki ba ne, amma ya janyo irin ya ɓata wani al'umma daban gaba ɗaya, saboda uwa da 'ya'yanta, a ce uban na ya raba su, ko da 'ya'yan nan ba su yi girma ba, ko ba za su iya ce ma uban nan komi ba.
Akwai wannan tashin hankalin wanda dole dole sai ya fuskanta, kuma 'ya'yan su ma sai sun shiga wani irin yanayi. Uwan ma da ta bar gidan, ita ma sai ta shiga irin wannan yanayi din. Ba wai akan maza ba, matan mu ma muna da namu so ta muna da irin namu wauta din saboda rashin fahimta. Ya ake yin ƙoƙari ko ta ya kuke ƙara azama domin wayar da kai akan abin da ya shafi haka?
Wato da farko shi miji a addinance ya san menene haƙoƙi da ya rataya a kansa na ita matarsa. Matuƙar mutum ya san wannan, to in ya kiyaye, ita kuma ita ma ta zan ta san haƙoƙin mijinta a kanta, ta kiyaye, ni ina ganin babu yadda za a aure ya samu tangarɗa.
Ta kiyaye nata.
To amma wato mutum zai kai munzalin da zai yi aure, zai yi auren ba tare da ya binciki ko ya kusanci malamai don sanin menene haƙoƙin aure ba. To wannan shine babban abin da yake haifar da matsaloli. Ya kamata a ce makaranta ce ta musamman mai zaman kanta da mutum zai yi rijista na kusantan malamai da zama da su don ya san menene aure a duk lokacin da ya yi yunƙurin yin aure. Haka ita ma. Ko kuma a'a, wani orientation ne za a riƙa yi wa dukkan waɗanda za su yi aure, ko wani interview, ko wato wata lecture, ko wani abin nan wanda misali ana iya cewa ma duk wanda bai ci ko bai samu adadin makin da ya kamata ya samu a wannan wato jarabawa da za a yi musu ba, to sai ya sake maimaitawa.
Wanda kaga kamar irin wannan tsarin da za ta shigo Imamu za ta taimaka ƙwarai da gaske.
Zai taimaka.
Saboda in ba zan manta ba, kamar a shekarar 2-3 da suka wuce, da a lokacin ba a ba mu mahimmancin maganar su genotype da maganar su HIV karko ba, sai da aka ga wasu jihohin sun ɗabbaka shi ƙwarai da gaske, wadda ba za a ɗaura maka aure ba sai ka kawo wannan certificate ɗin, sai ka kawo wannan takardar daga asibiti. Sannan aka zo ma aka tantance dole sai ga matar, ga mijin, sannan ga 'yan uwanta, sannan asibitin yana iya yi wa iyayen matan su za su faɗi inda za a je a yi. Shin idan ana samun irin wannan, domin sai ga an yi wani aure cikin azumi, bayan azumi sai ga an ce an saki mace. Shin wanda yake fatan shi ma izo a hayayyafa ya ajiye iyalinsa, idan kai aka saki diyarka a irin wannan yanayin, ya zaka ji?
Ba daɗi kam. Ai duka wannan yana daga
To gaskiya rashin samun orientation ɗin nan da ake yi, nake gani a ɗaya daga cikin abin da ya kamata a hazzaka shi, a yi ƙoƙari a maida shi zamanto kamar abu ne wanda dole kafin kai aure sai ka samu wadda wato orientation ɗin, sai ka samu wannan faɗakarwa ɗin ta musamman, an tabbatar da cewa ka samu wannan. Domin wasu wallahi kawai sai a ce wai auren gata. Wasu fa yanzu da an je gida wai a ce na zo ne, ni ne wani, ko mun zo ne muna buƙatar a wayi cewa a muke ɗaura, sai a ce ka zo ko, to nawa sadaki? Shin malam, baka ganin cewa shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa wasu mazan suke wa mata kallon hadarin kaji, ba sa sanin darajarsu, ba sa sanin muhimmancinsu? In ba a sanya gudu, to ya zo an masa auren akan dole, kila bai shirya ba, kawai ya zo nuna fuska ne, an ɗaura aure ba shiri, an ce ka je ka nemi gida, ka je in ba akwati kai dai ka je ka ɗau. Shin baka ganin wannan ma yana daga cikin wasu abubuwan da ke sa wasu mazan, wasu daga ciki, dan ba za mu ce duka ba, dan wasu an sama musu sauƙi, wasu kuma sukan yi abusing wannan sauƙi din? Ya kake kallon wannan lamarin?
Wato a musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa aure mafi albarka shine wanda aka sauƙaƙa shi.
Sallallahu alaihi wasallam
Ma'ana sadakinsa ya zamo shine mafi ƙaranci. To amma kuma mun ji a tarihi cewa wato sahabbai sun riƙa ba da maɗuɗin kuɗi don sadakin matansu.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma ba mu ji inda Annabi ya yi inkari ba. To ashe ke kuma sannan dama a musulunci shi sadaki bai da limitation.
Babu.
Wato cewa iya adadi kaza, amount kaza.
Tunda in kaga su Sayyidi Usmanu, kaga su feɗe ma aka yi a bannan ya ake kiranta, fatar raƙuma ko, sai da aka cika ta da gwalagwalai.
To kin ga duka ire-iren waɗannan wato ababai ne da ya kamata mu sani kuma mu fahimta. To saboda haka Tabbas sauƙaƙa al'amari a cikin aure zai zama albarka ya shiga ciki. Tabbas wannan magana ce ta Annabi kuma ba ta tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma irin yadda ake wato yin abu a cikin lokaci, sai ki ga ana gaggawa kamar za a je wani wuri. Misali, lokaci guda sai a ce shikenan ya fito, a kawo sadaki, a turo, wanda ba a ba su an ba su ɗan lokaci sun fahimci junansu ba, sun san matsalolin juna, sun san muradun juna da buƙatu, wanda wannan yana da muhimmanci. Cewa a zo a yi aure kwatsam ba zato ba tsammani, wannan yana haramta ma juna sanin buƙatun juna da halayyan juna. Sannan kuma irin wannan shi ke kawo rashin ingancin aure. Ba ina nufin wato a ba su lokaci wadatacce da har za su zama sun cinye ainihin soyayya su tun a waje kafin su shiga cikin wato inuwar aure ba, kamar yadda wasu ke yi galibi. Za ki ga wato an shafa shekaru 6, 7, 10 ana soyayya a waje. Tabbas irin wannan haramtaccen al'amari ne. A yi shi cikin lokaci, amma ba irin yadda ake yi ba. Wani ma za ki ga bai ma san matar ba, kawai za a ce ai an ɗaura masa, sai a je a ɗauko. Duka irin wannan gaskiya ya saba karantarwa. Saboda akwai buƙatar ya ganta, shin ta yi masa? Akwai buƙatar ta gan shi, shin ya yi mata? Duka wannan yana daga ciki. Duk da cewa mun sani a Musulunci ita budurwa ba ta da zaɓi, duk wanda aka bata magana ta zauna. To amma za mu yi la'akari da wasu ababai, rayuwar ta canza. Irin yadda a da aka yi, yanzu 'yan matan yanzu ba zai yi a yi musu haka ba. Don za ki samu budurwa mai shekara 13 ta san abin da wacce ta shekara 20 a gidan aure bata sani ba.
Uwarta ma. Wallahi.
To kin ga yaushe za a ɗauki wato hukuncin da a tabbatar da shi a yanzu? Za a iya samun tasgaro, saboda wayewar ba ɗaya ba ce. Lallai a zauna da ita, a ji nata, a ji ra'ayinta, ya yi mata, a'a bai mata ba, ta amince ba ta amince ba, wannan duk ya zama an samu. Sannan kuma abin da ya shafi gwaji da ake yi, na jin kamar kin ɗauko wannan zancen.
Na'am.
Shi ma wannan yana kan layi. In ga wasu na da fahimtar cewa kamar wannan zamani ne ya kawo, yaushe za a ce za a yi aure sai an yi binciken lafiya ko sai an je an auna an gano, kenan ma ana zargin wato ba halayya ta gari ne da su ba. Yaushe za a ce sai an yi gwajin HIV ko an yi gwajin abu kaza? To wannan hakika Musulunci ya zo da shi tun da jimawa. Tun farkon Musulunci akwai wannan. Wato shi yasa duk auren da aka ainihin ɓoye aibin mace ba a bayyana ba, to ana lalata auren daga baya, matuƙar an gano tana da aibi. Wato shi ne ake kira khitmanul aib ko uyub. Mace na da wani aibi sai a ɓoye ba a bayyana wa miji ba. Kinga lokacin zai aure ta, tabbas ba lallai ya iya zama da ita da wannan aibin ba. To shi yasa wannan gwaji yake da amfani. Sannan kuma daga cikin amfaninsa, ko ba komi za su samu cikakken natsuwa. Kin ga kamar gwajin da ake na genotype, wato idan ya zamana shi ango yana da AX, ita ma tana da AX, wannan zai sa zai bincike bisa abin da wato masana kiwon lafiya suke bayani, akwai yiwuwar a sami 'ya'ya masu cutan sikila. Duk da yake wannan ba lallai ba. To amma ai yana da daɗi a yin don a san menene zai iya faruwa, tun duk da yake dai harsashe ne. Don sanin abin da wato yin awo ɗin ya fi rashinsa. Haka abin da ya shafi cutar HIV da abin da ya shafi gwaji wanda ake na hepatitis. Kin ga hepatitis shi ma communicable disease ne.
Wani muguwar Wani mugun ciwo ne.
Eh, communicable disease ne wanda kowa ya kama shi.
Wanda is easily ma kowa ya kama shi. Ko a cokalin cin abinci, ta magana, tufafi.
Sannan kuma duka waɗannan cututtukan suna da magani.
Har HIV ta ɗan fi shi sauƙi.
Kin gani? To me hikimar yin gwajin? Wato a gano mutum na da shi ko bai da shi. Aƙalla za a ɗau matakin magani kafin wa'adin da aka sa na auren nan ya kai. Akwai yiwuwar Allah ya warkar da bawa. Akwai auren da na ga an yi, wato irin wannan ɗin ba a kai ga yi ba, amma da aka yi gwaji sai a gano ita yarinyar tana da hepatitis B. To da Allah ya sa wato ta ɗoru akan magani kafin wa'adin bikin ya kai, dan an sa shi na kamar kusan wata 8 ne. Bikin 'yar malami na ce, wato ita yarinyar ya ce ga malamina.
Da aka samu waraka cikin yardan Ubangiji.
Yarinyar sai ta warke. Da aka kuma koma aka yi gwaji, aka ce ai ba ta da shi gaba ɗaya, cutar ta tafi. To misali yanzu inda an yi auren ba a yi wannan gwajin ba, mijin zai kama shi ma.
To yana da kyau dai a kiyaye ka'idoji domin a samu ingantaccen zamantakewa. Abinda muke fata kenan muke faɗi, kuma da haka muke faɗin cewa Allah ya ba mu zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba baki ɗaya, Allahumma amin. Masu kallon, bari mu je mu ɗan tsahirta, kada ku nesa kusa da talabijin ɗinku, muna dawowa insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, mun je mun tsahirta kuma mun dawo. A wannan sa'ilin ne insha Allah za mu karanta saƙon da ku turo mana, domin muna farin ciki ƙwarai da gaske da irin wannan kulawa da kuma zumunci da ke tsakanin mu da ku. Allah ya bar zumunci, Allahumma amin. Wannan mai sako na farko ya ce, assalamu alaikum, da fatan alkhairi. Hajiya, wasu matan ba su da haƙuri da mazansu, in suka kawo kaɗan ba za su gode ba, kuma ba za su yi farin ciki da shi ba. Sako daga Ismail Umar Gude daga nan Akwanga, jihar Nasarawa. To Imamu, kaji ɗaya, bari mu je sako na farko. Shin da gaske ne ba ma godiya kuwa? Anya? To yana iya yiwuwa wasu don ba su yi. Wannan mai sako ya ce, assalamu alaikum, fatan alkhairi. Ni baƙuwa ce, ina yi muku fatan alkhairi. Don Allah ku taimaka min, ni ma ku bani tallafi ko da yaya ne. Ina son jari da zan dogara da kaina, don ni da okay, ina ni da duk inda duk ake tallafi da ake bayarwa ban taɓa samu ba, amma don Allah ku taimaka mini. Sunana Amina Dauda. Ta ajiye mana da akan nambanta na First Bank. Kamar da nake faɗi a kullum, akwai da yaushe, ya zama wajibi a ƙarfafa mata, a taimaki mata, domin idan aka taimaki mata tamkar al'umma aka taimaka. Jalin nan da tallafi wanda ake, don Allah da Annabi, kun dai ji ga su Amina nan da sauransu, su wane ne. Sako dai akan shirin da muka yi, program da muka yi akan tallafi, mun sha wasu sako ma ba su karantuwa. Akwai masu buƙata, mata suna buƙatar su tsaya da kansu domin su taimaki 'ya'yansu, su taimaki gidajensu, su taimaki 'yan uwansu da danginsu. Don Allah don Annabi mun zage dantse a taimaka ma wa'annan mata domin a samu ingantaccen zamantakewa. Idan kuɗi fa na shiga hannun hajiya, wallahi ba matsala. Duk abin da Alhaji zai ce mu tafi ne, duk abin da malam zai ce ba mushkila, ba wani mushkila, mafi mushkila ko ɗan kaɗan. Amma in dai kan babu waɗannan mutanen biyu masu mutunci, to akan samu matsala. Wannan mai sako na gaba ya ce, salam, salam, nawa magana ce ne, magana ne, mata suna auren maza marasa abin yi, su kuma ba su da jari. Ok, shi ke kawo wahala ta yi yawa. Malam, kaji wannan shi kuma. Ya ce wasu matan suna auren mazan da ba su da abin yi, shi ke kawo ake samun matsala, wato sai wahala ta yawa. Sai mai sako na gaba ya ce, assalamu alaikum, sunana Alhaji Idris Muhammad daga nan Kano, Nasarawa Local Government. Wato maganar da aka yi akan empowerment da aka yi, ina so ku sani cewa ba kowa ba ne yake samun damar shiga, domin in an san cewa akwai abin da zai fita a ƙarshen wannan training ɗin, to fa akan tura waɗanda ba masu da ra'ayin yin abin, sai dai kawai don abin da za a ba su bayan training ɗin. Saboda haka a ringa tacewa kuma a haɗa da adalci.
Sai na biyu shine wato talaka kullum ce masa ake haƙuri, to amma su hukumomi ba a ganin canji a gare su. Misali a ce yau shigan wato shigansu ya yi jawabi, shugaban ƙasa ya yi jawabi, wato a kan speech inda shugaban ƙasa ya kenan muna wato sannan a kan rage maganan allowance na 'yan majalisu. Ya kamata a rage allowance ɗin 'yan majalisu da kuma nashi da na mataimakinsa, shi ma ya rage nashi allowance ɗin, a rage musu, ba ma su ba, a ba da shawaran kowa kowane motoci da suke hawa, wato na rakiya da sauransu, su ma a rage saboda a samu sauƙin rayuwa. Ya ce na uku, bayan haka mu a dawo mana da tallafi na mai, wato ikoma zuwa 350. Wannan saƙo ne mai tsayin gaske wanda Alhaji Idris ya turo mana daga nan Kano. To masu maganan tallafi da dama kuna da yawa da sauran saƙonni, amma ba za mu samu karanta duka ba. Insha Allahu za mu ɗora. Muna farin ciki ƙwarai da gaske da wannan ra'ayoyinku da kuke turo mana da saƙonni. Muna fatan Allah bar zumunci tsakanin mu da ku. A ranka shi daɗe, ala gafarta malam, ka dai ji yadda jama'a suka yi ta magana dangane ma musamman da abin da ya shafi tallafi. Mu kullum kira mu a nan, ta yaya za a ƙarfafi mata? Domin idan mata suka samu abin yi, wasu fitintunu, wasu tashin hankali, wasu hidima na 'ya'yansu waɗanda mazajen suka da suka bar su, za su tallafa wa marayunsu, za su iya riƙe kansu ba tare da an je ana bara ba. Ya kake kallon wani al'amari?
Tabbas, kamar yadda kika bayani a baya, ba abin da yake wato samar da cikakken zaman lafiya ga ma'aurata face wadata. Wadata na da wato matuƙar tasiri don tabbatuwan zaman lafiya. To kazalika matar da ta kai ga wato ta rasa mijinta, ko dai rabuwa ko kuma rasuwa, to babban abin da take buƙata shine hanyoyin da za ta riƙa samun tallafi don tarbiyyar 'ya'yanta. Lallai wannan shine abin da wato mata suke da buƙata. Za ki ga wata sana'a take son yi, ƙila za ta riƙa toya ƙosai a bakin layinsu, wata kuma a'a ƙuli-ƙuli take son ta riƙa yi tana sai da man gyaɗa, wata a'a tana son ta riƙa yin masa ne. To duka wannan in ba da jari ba, mace ba za ta samu daman yi ba.
Allah ka taimaka mana ya kama mana mafita, kuma Allah ya taɓa zukatan waɗanda suke da shi. Ni so tare da yawa nakan ce ba wai sai a ce 'yan siyasa ba, 'yan kasuwa, 'yan uwa, abokanan arziki, muna ringa duba junarmu wanda suke zaman auratayya. Idan muna jin motsin junarmu za mu gane ina matsalan take kafin abin ta ɓaci. Wata abin da za ta ci ne ta rasa ya za ta yi, shi baya da shi, in ta yi magana ya mata mugun magana, ko sanda ɗan abin da isa mu ika ba ta gode ba har abin ya lalace. Rashin bibiyan juna da rashin taimaka da rashin jin tausayin juna shi yake tsindima mu kaga an ce wance tana gida, wani ya rabu da ita, shi ma yana fama da 'ya'ya. Kaga dai ba a samu wannan jin daɗin zamantakewa ɗin. Amma idan 'yan uwa za su shigo cikin al'amarin, dangi za su shigo cikin al'amarin, kai karan kanka kana tsaye za ka kyautata, to yana da wahala a samu baraka. Allah ya ƙara mana tausayin juna da kuma kulawa da juna da jin motsin juna a koda yaushe. Lambobin suna tafiya kan wato talabijin ɗinku. Muna maraba da ansa saƙonninku ko da wani lokaci, ba kira ba, dan Allah a ringa tura mana da saƙonni, dan za ku ga an rubuta ma dan saƙo. Shi zai sa insha Allahu mu ringa samun lokaci muna karanta saƙonninku. Su ma maudu'i ne na musamman da kansu. Allah ya datar da mu. A ranka da akwai wani abin da muke yi lokaci zuwa lokaci haka domin kamar dan wasa ƙwaƙwalwa ne kaɗan. Akwai wani wata wadda ta turo mana da saƙo, ta yi sallama, ta yi fatan alkhairi, ta ce ita da mai gidanta suna zaman lafiya a kullum a ko da yaushe, amma idan ta ce masa yau Na samu kaza, ko babana ya turo min da abin alkhairi. Ta ce gaba ɗaya bana gane kansa. Idan na ci gaba da yin magana sai ya ce za ki koma gidanku, ko ki rabu da ni ko ki koma gidanku, kuma ba zai yi murna da abin da aka turo min ba. Dan Allah ku bani shawara. Ta.
To amma a nan shi ɗin yana biya mata buƙatunta gwargwado yadda ya dace na rayuwa?
To shi ɗin ne dai ba mutum, amma ita dai abin da ta turo kenan. In yana biya mata buƙatun daidai gwargwado, ka ta karɓi kyauta wurin babanta?
A'a, za ta karɓa.
Na'am.
Ai wajibin shi ne ma, ba babanta ba, duk wani wanda zai mata kyauta ya appreciating.
Har ya je ita ta godiya ko? Tunda amma matansa ne.
Tunda matarsa aka yi ma, don duk wanda yake ƙaunanka to zai ma ahalinka kyauta.
To shin wannan a ce hasada ne ko kishi ne, ko ya za a sa shi?
To,
Domin ita tana ganin kamar hasada ce. Wadda duk tabbayan duk inda aka yi ƙoƙarin ta ce ita ba wannan ba kishi ba ne. Babanta zai aure ta ne?
To, ai idan har hasada ce ko kuma kishi, to sai in ya zamana cewa Sai in ya zama cewa kyautan ba daga mahaifi ba ne, daga wani ne.
Har irin ga ce mata yana kamar threatening rayuwanta. Ko za ta koma gidansu.
Amma mace an mata kyauta daga mahaifinta ko mahaifiya ko ɗan uwanta, ƙaninta ko wanta, ai, Za ka nuna godiyanka, abin nan jin daɗinka, kuma ka yi godiya.
Ka nuna kawai baka so. Malam, da kai tambaya ɗazun nan ka ce shin baya mata ne, na ga cewa ko waɗanda suke da wadata, abokanansu, wasu na jikinsu ko 'yan ofis ɗinsu haka, sukan shigo gida, sun san cewa wannan ogansu ne ma ya fi su samu, ko duka suna colleague ne, duka the same range, amma sukan zo gida, in za su zo gida su ɗauki kyauta su ba ma mata ko su ba ma 'ya'yan.
Wannan wajibin mutum.
Shin su wayannan da ake yi din kuma suke tare, shin za a ce dan kasawa ne wannan kyautar da aka yi, ko irin wayannan mazajen wani irin shawara ya kamata a ba su?
Ai ita kanta mace idan har ta fahimci menene aure, ita ma mai ɗaukan kyauta ne ta ba mijinta, tare da cewa ita ƙasansa take, kuma sai ya kawo ya bata ne har take samun walwala, har take samun yadda za ta tsayu. To a haka ɗin ƙila daga gidansu ta samu ɗan wani abu, ko kuwa a hikima ne da dubarbaru irin nasu na mata, ko kuwa a wani adashi ta yi, sai ta ce wane gashi na baka. Wannan ya dace.
In ma bata bashi ba malam, ba a gidan shi zai ƙare ba.
Ballantana kuma shi a karan kansa.
Ita mace in tana gidan mijinta, ko kula ta canza, ko gado ta canza, ko sarƙa ta sayan makanta, ko zani ta sayan makanta, ko gyale, wa za a ce ya mata?
Mijinta.
To in bata ɗau kuɗin mata bashi ba, ta yi laifi?
Ba laifi ta yi ba.
Amma in ta bashi duka cikin kyautatawa ne.
Duka cikin kyautatawa ne.
Ko bata ɗauka duka ta bashi ba, to wanda ma ka ce mishi gashi an baka kuma ya nuna cewa bai ya ƙauna irin wannan. Ka san akwai mazaje wanda suke da tsarin nan.
Ya naji.
To shine nake son ka ba su shawara tsakani da Allah.
Gaskiya ni shawarar da zan bayar a nan ita ce,
Ita ma a bata nata shawaran tana jin mu.
Duk lokacin da za a yi wa matar mutum kyauta, musamman iyaye, to mutum ya takakka ya je ya godiya. In haka bai yiwu ba ƙila saboda tazara da nisan gari, to aƙalla ka kira a waya. Baba, mun ga abin alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shi zai ƙara fahimtar da iyaye cewa lalle zaman nan nasu zama ne na daɗi.
To kaga wannan inda za a bi irin wannan tsarin da za a zauna lafiya. Da fatan Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Hajiya, ina baki haƙuri, ki ƙara haƙuri, ki ci gaba da addu'a. Insha Allahu Allah zai sa mai gida zai gane abin da yake yi ba tare da kin yi ɗagawa ko kin tada hankali ba, ko yanda ya miki ke ma ki mishi, ki haƙuri. Inna Allah ma'as sabiri. A kullum akwai da yaushe Allah yana tare da mai haƙuri, kuma babu wanda zai haƙuri ya ce bai ga nasaran shi ba.
Insha Allah.
Kamar yadda muka faɗi, yana da kyau, yana ɗaya daga cikin abin da muke tattaunawa yau dangane da fahimtar juna, mai miji yake so, mai mata take so, mai ya kamata mu kiyaye da juna domin samun zamantakewa mai kyau. Fatar mu shine Allah ya sa wannan tattaunawa da muka yi muka daɗa feɗe wato zare da abawa domin samun maslaha a zamantakewa. Allah isa ya zamanto sanadiyan sulhun wasu gidajen baki ɗaya, kuma Allah ya ƙara mana haƙuri. Laifin daɗi ƙarewa, amma fa ba wai duka ta ƙare ba kenan, sai dai a wannan rana a wannan lokaci. Insha Allah ku tarbe mu a mako mai zuwa, ko in ce muku a jibi ma Za mu zo muku insha Allahu da wata sabuwar shirin da mata a dangare kamar kullum. Muna godiya ta musamman ga babban bakonmu wanda ita taki ya ba mu aron lokutan shi masu tsada, ya kuma ba mu lokaci wanda ya zo mana. Muna fatan Allah ya mai da ka gida lafiya, kuma Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Allahumma amin. Suna na Jifa Idris Salanke, nake muku salaman fata alkhairi a madadin yan uwa da abokan arzika, musamman wanda suka yi hidimar naɗe mana wannan shiri ya zo gare ku akai tsaye, Mr. Su tare da Vivian da sauran wato jama'a baki ɗaya. Muke muku fatan alheri. Gift gare ki, da fatan za a zama lafiya. Sai an jima.